Idan zaka zamantakewa da mace, sai ka yi haƙuri da abubuwa guda biyu. Abu na farko, sai ka yi haƙuri da kyanta. Sai ka yi haƙuri da me? Da kyanta. Duk yadda mace take kyakkyawa, in ka auro ta, in ka fita waje sai ka ga wacce tafi ta kyau. Haka ne ko ba haka ba ne? To ka yi haƙuri da wannan kyan nata ɗan kara. Sau da dama mazaje idan za su yi aure, yayin da namiji zai yi auren farko, to da wuya ya auri kyakkyawar mata. Me ya jawo da wuya ya auri kyakkyawa sosai? Saboda na farko dai a lokacin shi goro ne, yana neman ruwan kashe gobara ne, shi fire brigade yake nema. Saboda haka duk wani abu inda cikin zani yake kuma samansa an sa dan kwali, ba matsala, sai shigo da shi cikin gida. Ba sani ba ko kun gane wannan. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, mafi yawa sanda yake goro zai yi auren farko, a lokacin yana mataki na farko ne na rayuwarsa. Da dama zaka samu in ba gata yake da shi ba, yana ƙarancin wadata. In dan makaranta ne, yanzu aka gama digirin aka fara aiki, ba su sukan da aka ci na hand out ma ba a gama biya ba, to da wuya ya iya auro mace mai tsada. Idan dan kasuwa ne, watakila lokacin jarin yana wani ƙaramin mataki. Idan dan siyasa ne, watakila bai ma ci zaɓe ba balle ya samu ofis ɗin. To sai ya zama wacce ya auro sai ka samu kyanta ba yabo ba fallasa. To daga baya idan Allah ya buɗa, sai ya zama ya samu kuɗi. Yayin da ya tashi yin aure yanzu kuma tsadaddiya zai auro, sai ya je ya samu wata zankaɗaziya kalar gari sai ya auro. Sai ya zama amaryar a misali tafi uwar gidan kyau. Ba koyaushe aka yake zama ba, yana iya zama uwar gidan ce tafi amaryar kyau. To kowace ce aka fi kyau a cikinsu, to ka yi haƙuri da wannan giɓin kyau ɗin da take da shi. Kada ka yadda ka hukunta ta da wannan, ba laifinta ba ne, haka Allah maɗaukin sarki ya halicce ta. Ɗaya daga cikin magabata an taɓa tambayarsa, a cikin ayyukan da kai wa Allah na ƙwarai, wanne ka fi tsammani ya kai ka aljanna? Sai ya yi shiru, sai ya ce gaskiya akwai guda ɗaya. Aka ce wanne ne? Ya ce sanda nake matashi Allah ya mun farin jini, lokaci ina ɗalibi mai neman ilimi, kowace yarinya sai ta ce sai ni. Ya ce ni kuma na cije na ƙi aure, na ce karatu zan yi. Ya ce ran nan da daddare ina zaune, sai ga wata mata cikin lullubi da ta zo muka gaisa, sai ta ce na haɗa ka da girman Allah, ina so ka aure ni. Ya ce kalmar girman Allah da ta faɗa sai ya ji bai iya tsallakawa ba. Sai ya ce waye babanki? Sai ta faɗa masa. Sai ya ji uban mutumin kirki ne. Sai ya ce na amince, je ki, gobe zan je wajen babanki in nemi aurenki. Washe gari da safe sai tafi wajen mahaifinta, sai ya ce yana son aurenta. Ya ce ya yi mamaki irin murnar da ya ga mahaifin ya yi. Nan take aka bashi aka ɗaura aure. Amarya tana tarewa sai ya ga ashe gurguwa ce. Bayan gurguwa ce kuma tana da cin zanzana a fuska. Bayan cin zanzana kuma idonta ɗaya. Da Allah in kada ya zai ku saurara. Ya ce da na san haka take da ba zan aure ta ba. To amma yanzu na riga na auro ta, ta zama matata, tana da haƙƙi a kaina in yi haƙuri da kyan da take da shi. Ya ce haka na haƙura na zauna da ita sai da muka yi shekara 15 tare da ita. Shekara 15. Ya ce ban ƙara mata ba sai da Allah ya mata rasuwa. Ya ce tsawon shekara 15 ɗin, ya ce haka nake haƙuri na zauna da ita. Ya ce in muka zauna saboda muninta ban san kallanta, ban san zama a gida. Ya ce amma duk da haka wani lokaci sai ta kuka ta ce ita tana so in zauna saboda tana bala'in ƙaunata. Ya ce haka zan yi ado na zauna da yana daddanne ta yi mun ƙuri da idanta nan guda ɗaya. Amma bai sake ta ba, ya haƙuri ya riƙe ta. Daga sanda ka auri mace ta riga ta zama matarka, tana da haƙƙi a kanka, kyan da take da shi daidai gwargwado ka yi haƙuri da shi. A samu hanyoyin da za a ƙara inganta shi. Da haka da haka har dai zuwa lokacin da Allah maɗaukin sarki zai sa a zo ƙarshen rayuwar, ƙarshe dai a tafi aljanna gaba ɗaya. In za a kai ta aljanna, za a yi panel beating ɗinta, za ta canja a mata sabon fenti kamin a kai ta aljanna. To ka ɗan haƙura zuwa lokacin da za a tafi aljanna. Allah ka gafarta mana. Haƙuri na biyu da za ka yi shine ka yi haƙuri da halinta. Ka yi haƙuri da me? Da halinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an halice ta ne da ƙashin haƙarƙari. Sai annabi ya ce wa inna a waje ma fi dhal'i alahu. Shi ƙashin haƙarƙari ta saman sa nan yafi karkacewa. Shi yasa mace harshen ta yafi karkacewa. Idan kana zaune da mace sai ka yi haƙuri da harshenta. Sai ka yi me? Sai ka yi haƙuri da harshenta. Saboda mata sun fi kowa iya baƙan magana, kuma sun fi kowa iya karin magana. In za a ma wata shegantaka ma sai a kullo wani karin magana wanda tun zamanin jahiliya aka daina yi shi, sai a danno maka. Sai ka yi kwana 3 idan ba ka daure ba abin yana cinka a cikin zuciya. Ba an ce in ta haka ta yi daidai ba, In bata daina wannan ba za ta iya tafiya wuta. Amma abin da ake so kai ka zama mai haƙuri, ya zama za ka iya haƙuri da halayenta. Mace mai rauni ce, tana da rauni ƙwarai da gaske. Dan tana son ka bai hana ta maka tsiya. Karatu kaɗai bai canja ta, sai ka sa ta makaranta a koya mata arba'una hadisi, in ta dawo gida ta maka arba'una tsiya. To ka haɗa da haƙuri. In ma ka ce za ka sallame ta, wacce za ka auren ita ma tana da matsala. Ita ma in ka kore ta, wacce za ka auren ita ma tana da matsala. Malamai suka ce mace kamar sabuwar ƙwarya ce. An san ƙwarya? Idan aka samu ƙwarya sabuwa, aka fafe ƙwarya, aka kankare, in aka zuba ruwa, ya ruwan zai yi? Zai yi ɗaci ko? Na'am. To da kaji ya yi ɗaci, sai ka ce to wallahi kai ba za ka yi daurewa ba, sai ka fasa, sai ka sake siyo sabuwar ƙwarya, sai ka sake zubawa, shi ma ya zai yi? To ka rinka shan ɗaci kenan har kiyama ta tsaya. Amma idan da aka zuba ya yi ɗaci, ka sha haka, ka haƙura ka daure, in aka sake zubawa sai ka ji ɗacin ya ragu, bai kai na ɗazu ba. In aka ƙara zubawa sai ya ragu. Law of diminishing return, yana raguwa, yana raguwa. Wata ran idan ka zuba ruwa a cikin ƙwarya sai ka ji har da wani zaƙi zaƙi ruwan yake da shi. To haka mace take, idan ka ci gaba da haƙuri da matsalolinta, a hankali a hankali sai ga Allah ya gyara maka ita ta miƙe, har kai da kanka daga baya ka zo kai ta mamaki kamar ba ita ba. Amma lokacin da ka fara samun matsala sai ka gagara daurewa, sai ka sallame ta, to wata sabuwar ƙwarya zaka sake ɗaukowa, in ka zuba ruwan sai yayi ɗaci fiye da ruwan jiya. In ka sallame ta, wata sabuwar ƙwarya zaka sake kawowa. Malamai suka ce idan namiji ya auri budurwa, to ana so ya haƙuri da abubuwa guda uku. Kai haƙuri da me? Abubuwa guda uku. Abu na farko, ka yi haƙuri da ita bata iya magana ba. Bata iya me ba? Kana iya yin magana sai ka kai ƙarshe ta ce ka ce wallahi tallahi. To ya za ka yi? A ka yi haƙuri bata iya magana ba, ka rinka ganin shirme da ka tobara kenan. A hankali a hankali kana koya mata har sai ta miƙe. Ina fata an gane wannan. Sannan abu na biyu, ka yi haƙuri da ita bata iya abinci ba. Amarya sai ka samu ko ta iya abinci bata iya rabo ba, sai dai ka samu wani matsala. Kana iya kawo kaji guda uku a yanka a gidan ta sama da kai da ƙafafu da ɗan wani kwankwason baya haka. To kada ka yi bala'i, ka yi ta haƙuri har ta gane in an zan rabo ga wuri mai ɗan kauri kauri na ake samu mai gida. Kun gane abu na biyu da za ka yi haƙuri da ita? Idan ka auro budurwa. To akwai wani abu na uku shi ma da ake buƙata ka yi haƙuri da ita a kansa, amma wannan ba za ku ji a bakina ba. Shi yana nan shi ma na uku, nan ma sai ka yi haƙuri. In ba ka yi haƙuri ba za a samu matsala. Allah ka gafarta mana. To haƙƙi da take da shi a kanka na farko shine kai haƙuri da ita. Mun faɗi sassan da ake haƙuri da ita. Daga abin da zai taimaka maka kai haƙuri da mace shine duk sanda ta yi ma kuskure to ka tuno alherinta, kar ka tuno sharrinta. Idan ta ma laifi to tuno wani alheri take da shi, sai alherin ya sa ma sanyi a zuciya. Idan shaidan ya raina maka wayo, to yayin da kake tare da mace in ta ma laifi, to duk laifin da ta taɓa yi ma sai ya tuno maka da shi. Ya ce billahi lazi rena ka tai, ai in baka manta ba a watan Disamba a cikin gidan nan ai kaza da kaza da kaza tai. Kai kawai sai ka kama bala'i, ni abin da ake a gidan nan billahi lazi ya ishe ni, kai kullum kawai sai kai ta bala'i, kana ce mata bara cikin damuna a gidan nan an yi menene menene, ba zan manta ba shekara 3 da ta wuce nan ma an yi waye waye waye, shekarar da aka haifi yaron nan, nan yaron fa har ya je firamare wai, amma yana ba da labarin laifin da aka masa shekarar da aka haife shi. Shedan ya gama raina maka wayo, ya gama mai da kai sakare kenan. Idan ta maka laifi, abin da ake so kai tuno alkhairanta. Watakila tana da tsafta, watakila tana tsananin sanka, watakila tana lura da 'ya'yanka, watakila tana zaman lafiya da sauran matanka a cikin gida, watakila tana mutunta 'yan uwanka da danginka, watakila mai ƙoƙarin azumin nafila ce, watakila mai ƙoƙarin sallar nafila ce, watakila mai ƙoƙarin karatun Qur'ani ce, watakila mai ƙoƙarin sadaka ce, watakila duk matanka ba mai yawan yi maka addu'a ta alkhairi kamanta. Ka tuno wasu alkhairai da take da shi, wa'annan alkhairan sai su sa ka manta da wato abin da ta aikata maka. In ba haka ba to kullum ka rinka samun matsala a cikin gida kenan. Akwai wanda matarsa ta masa laifi kawai sake ta, wai shi ya fusata, ya manta da alherin ta gaba ɗaya. To kusan matsalar da aka samu, shi kuma irin mutane masu baccin tsiya ɗin nan ne, kuma bai iya azumi sai yayi suhur. Matukar bai yi suhur ba to sai yayi kaman zai mutu kamin ya kai azumi. Da azumi in ta gama abinci da asuba Haka za ta zo ta girgiza shi ya gagara tashi, ta ɗago shi ta rungume ya gagara buɗe ido, tana mai gida tashi ba zai buɗe ido ba. Ta ɗebo ruwa ta shafa masa a fuska idan sa a rufe, ta kawo tuwo ta yanko loma ta sa miya ta tura masa a baki, ya yi haka haka ƙut ya haɗe kamar budiddigin kwado. Ta ƙara yanko wata loma sai ya haɗa kamar loma biyar tukuna kamin idan sai buɗe. To yanzu ta ba shi haushi ya sake ta, ya manta ana dab da kamawar azumi. Akwai matsala ko ba matsala? Azumin farko ya yi ta miƙe, da ƙyar ya kai azumin kamar zai mutu. Azumi na biyu ya ƙara makara ta miƙe, da ƙyar ya kai kamar zai mutu. Azumi na uku ya sake makara, nan yamma tana yi sai a gan shi ya zauna a dakali yana kuka, ana lafiya yana Zainabu. Ai ba mutum ba, ko akuya ka saba da ita in ka rabu da ita sai ka ji ba daɗi. Saboda haka kada ku rinka saurin sake mace, ku zama masu haƙuri da mace a wajen me? A wajen zamantakewa. Allah ka gafarta mana. Abu na biyu da ake so kai mata al-mu'ashara bil ma'ruf shine nuna mata soyayya da ƙauna. Mazaje da dama kuna da problem, ba kwa nuna wa matanku soyayya, ba kwa nuna matanku ƙauna. Ana so ka nuna wa matarka love and affection, tsananin soyayya da ƙauna. In tana tare da kai ya zama ta ji tana tare da masoyinta. Ita mace a duniya ba abin da take so kamar a nuna mata soyayya da ƙauna. Rashin wannan shi ya jawo ku ga suna ta kalle-kallen fina-finan soyayya daga nan har su halaka. Saboda ba ku ɗauko soyayya irin ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun ɗabbaƙa a cikin gidan ba, dole a ci gaba da samun matsala. Ina faɗa muku akwai sunnoni da yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda maza kuka watsar da su, da kuka watsar da su daga ƙarshe mata wato turawa suka ɗauka suka riƙe. A yanzu sai a ɗauka cewa aikin turawa ne daga wajensu ake koyowa. Kai ku ce Allahu Akbar, ku ce Allahu Akbar. Taro ya yi taro ne, shi yasa sai kun yi haƙuri da wasu abubuwa. Ɗan adam ne ta ko'ina, inda kake tsayayya za ka samu daman tsayawa ma abin ya zama aiki. Allah ka gafarta mana. ‘Yan uwa a yi ta haƙuri, kowa inda ya samu daman tsayawa ya haƙura ya tsaya a wurin, kai ya ce sai ya furmutso daga ciki. Allah ka gafarta mana. Me nake nufi da wannan? Daga cikin soyayya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, wacce kuka watsar ba ku amfani da ita, shine ka ce wa matarka ina son ki. Ka ce wa matarka me? Ina son ki. Yanzu wani wai kunya yake ji wai ya ce wa matarsa yana son ta. Wai ya ce yar uwa ina son ki, wai kunya yake ji saboda ƴaƴanta bakwai. In ƴaƴanta 27 ne ma ka nuna mata soyayya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ga mutum kana son sa ka gaya mashi. Ba kana son ta ba? Ka faɗa mata. Wani sahabi ya wuce, wani sahabi na tare da annabi sai ya ce ya Rasulullah, wannan wanda ya wuce nan ni kuma Allah ya jarrabe ni ina son shi. Sai annabi ya ce ka gaya masa? Sai ya ce ai ce maza ka je ka gaya mashi. Nan take biyo shi da gudu ya dakatar da shi. Ya ce inni uhibbuka fillah, ina son ka saboda Allah. Shi kuma wannan sai ya ce ahabbaka Allahu allazi ahabbtani fihi, Allah da ka so ni saboda shi ina maka addu'a kai kuma ya so ka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Mu'az dan Jabal, ya ce ya Mu'az inni la uhibbu, ya kai Mu'az wallahi ni ina son ka. Yace saboda haka duk sanda kai sallah kamin ka tashi ka ce Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadati. Kenan ana buƙatan ka rinka gaya wa matarka kana son ta, ka rinka yawan maimaita mata kalmar soyayya, ina son ki, ina ƙaunar ki, I love you, ina son ki. To ka manta sanda take budurwa ba gidansu ka je kace kana son ta ba? Sai yanzu ne ba za ka iya faɗa ba tana cikin gidanka. Sanda take budurwa haka ka tashi ba kunya, ga gemu ga saje ga ɗagaggen wando, amma ka tafi gidansu kai sallama ta fito, ta ce ya lafiya? Ka ce wallahi ta asubi ni tun da na ga kin wuce daga nan na ji ba wacce nake so sai ke, in na shiru ke nake tunawa, in na rintsa ido ke nake gani, shekaran jiya ma na yi mafarkin ki, kuma ni shahararren manomin dankali ne a Tsafe, ina kuma ina noma albasa, ina haɗawa da kiwon tattabaru, da abin da ya shafe ta da wanda bai shafe ta ba ma duka ci gaba da bata labari. Ko ba haka ake ba? In za ka je wajen ta sai ka sami jamfar da tafi kowace kyau, hulaka sai ka karɓo ta daga wajen mai wanki, ka karya, ka kalli madubi ka daidaita. In akwai abokin ka kusa ka ce ya mutumin na yi. Amma sai yanzu wai dan tana gidanka ba za ka iya cewa kana son ta ba?
Yanzu ku kalli Bature, in ya tashi da safe sai ya ce wa matarsa "I love you." In ya dawo daga office tana karɓa yana "I love you." In zai fita, "I love you, I love you, you, you and you, you, you and you." Sunnar Annabi mu ce ɗauka. Ba mu muka koyo wajen shi ba, shi ya kwaikwaya daga addini mu muka watsar ya zama nashi. Sunna ta biyu da kuka watsar kuka bar wa Turawa, cin abinci da mace. Nawa ne a cikin ku ke cin abinci da matansu? Ana so ka zauna ka ci abinci da matarka. Ka ci abinci da wa? Da matarka. Annabi da matarsa yake cin abinci. Aisha radiyallahu anha ta ce har gurgure gurguren kashi muke da Annabi. In na gurgura sai in mika masa, ya karɓa ya gurgura sai ya miƙo mun, in gurgura sai ya miƙa mashi. Ta ce in zai gurgura sai in kalle shi in ga ina zai sa bakin shi. Ta ce sai in ga ya sa bakin shi daidai inda na sa bakina. Ta ce sai in ji wani daɗi ya kama ni a wannan lokaci. Kai, ba ma ku ci abinci tare ba, ana so ka ɗan yanko loma ka mata wanka da miya ka sa mata a baki, sunna ne. Kai, ka sa wa matarka loma a baki sunna ne. Wani zai ce yau an zo da sabon karatu. Ba sabon karatu ba ne, hadisin yana nan cikin Riyadu Salihina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga sadakoki, da ya ƙirga ya ƙirga sai ce kai, hatta luqma taj'aluha fi fimra'atik. Annabi ya ce kai, hatta loma wacce zaka ɗauko ka sa a bakin matarka, Annabi ya ce sadaka ce. Hadisi ne ko ba hadisi ba ne? To kai ya kai in kana ci abinci ko zauna tai ka fara faɗa, to menene haka, kin zo kin tasa ni gaba, kin kura min ido, ai sai ki sa in sarke. To ka sarke, Allah sa ka sarke. Sauna kira mani sha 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 in kaga sakare ku taho tare. Sunna ce ko ba sunna bace? Sunna ta gaba da kuka watsar, sumbantar mace. Matarka ka mata kiss sunna ce. Matar banza ce, haramun ka mata kiss. Man qabbala imra'atan la tahillu lahu quridat shafatahu ala nar yawmal qiyamah. Duk wanda ya kiss da matar da ba tashi ba sai an gurza labban bakinsa akan wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Amma matarka sunna ce, in ka mata kiss kai lada, ita lada. Sunna ce. Ga hadisin Aisha radiyallahu anha, hadisi ingantacce a Sahihul Bukhari. Aisha radiyallahu anha tace Annabi ko masallaci zai je, in yayi alwala zai je masallaci, sai ya dan lallabo ta kusa da ɗaya daga cikin matan shi, sai ya mata kiss sannan ya wuce masallaci. Da Allah, wanda masallaci zai je yawa matarsa kiss, to me kake zamani in ya dawo? Ba ku gane karatun ba? Yanzu ina zai je? Masallaci zai je, amma sai da ya mata kiss sannan ya wuce. To in ya je yawo U-turn ya dawo, me zai faru? To amma ya aka yi? Yanzu wannan an ɗauka sai Bature. Yanzu Bature ba zai taɓa barin gidansa bai yi wa matarsa kiss ba, bai iya. Ko office zai je sai ya mata kiss, "I love you," sannan ya wuce. Ta ce "Me too," sai ya gaba. Ko ba haka ba ne? Idan ya manta bai mata kiss ba, ko ya je bakin ƙofa sai ya yi carry over. In ya manta har ya je bakin ƙofa sai ya wayo ya kallo ta, ya ce "Hi." Ita ma daga can ta ce "Hi," sai yut sai jefa mata. Ko ba haka yake ba? Ita ma daga can sai ta cafke yut. Addini mu ne ya ba kiss muhimmanci wa mataka. Islam ne ya karantar. Bature ƙarya yake yi, yayi photostatin ne. Amma daga ina ka samu? Sunna ta gaba, wanka da mata. Wani ya ce to fa, oh, ba kwa wanka da matanku? Wallahi sunna ce. In za ku kyamace sunna Annabi kuma ku kyamace ta. Ana so ka rinka shiga banɗaki ɗaya da kai da matarka ku yi wanka tare. Sunna ce. Ku karanta Bulugul Marami. Duk hadisan da suka karantar da wankan janaban Annabi a wajen matansa aka karɓo su. Tare da matan yake wankan. Wata matar in tana baka labarin suna wanka da Annabi, sai ta ce in muna wanka da Annabi da bokiti ɗaya, ta ce hannunmu yana haɗuwa a cikin bokitin, na je ɗebo ruwa, shi ma ya ɗebo ruwa, hannunmu yana karo a cikin bokitin, yana sarƙuwa da juna. Wata idan tana ba da labari sai ta ce muna wankan ma a wankan da ɗan nishaɗi nishaɗi haka. Wani lokaci Annabi sai ya rinka da sauri da sauri, idan na ga ruwan zai ƙare sai ya rinka cewa da Ali, da Ali, bar ma haka, bar ma haka. Ana wankan da ɗan nishaɗi da ɗan Shike da wannan sunna ma kun jefar da ita. Za a ɗabbaka ta? Ba ku an samu ba. Kai mazajen tsafe, za a ɗabbaka wayannan sunnoni? Za a ɗabbaka wa mata wayannan sunnoni? Duk wanda tsakaninsa da Allah ya alƙawari zai ɗabbaka wannan sunna gobe ce Allahu akbar. Kai, ku leƙa mana ta baya baya wajen dattawan nan ku ga sun daga ko ba su daga ba. Duk wanda zai ɗabbaka wannan sunna ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Wannan sunna ce ta Annabi, har mai martaba ba mu ɗauke mashi ba. Ba kwa nuna wa mata soyayya da ƙauna. Kaga mace yayanta uku ko huɗu ko biyar, amma gaba ɗaya banda bakin ciki da ake kunsa mata a gidan, gaba ɗaya ta canja kala, ta koɗe, hankalinta a tashe, tsakaninta da mai gida sai bala'i. Ba ta san ma me za ta yi ta burge shi ba, saboda shi ɗan bala'i ne kawai. Wai shi an ce an sake wa mace fuska wai za ta rena shi. Wallahi akwai wanda ko kwanciya zai da matar tasa a tsime zai zo, sai ka ce mala'ikan mutuwa. Wai fa kwantawa zai da ita. To ya za ta yi sha'awar ka, ya za ta yi sha'awar kwanciya? Akwai wanda tana bacci ma saboda tsabar sakarci zai dirko mata, sai ka ce shahu ya diro ɗakin tana bacci, kawai ya bubuge ta kafa, ta asubi ta asubi tuɓe, sai ka ce ɗan wuta. Duk wasu preliminaries babu su gaba ɗaya. Wallahi ku saurara ku ji. Annabi saboda yadda yake nuna wa matansa soyayya, har tsere-tsere suke da mata. Tsere-tsere a ja layi shi da mata, a yi on your marks, on your marks, ready, go. Sun taɓa yi da Aisha, Aisha ta wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar Aisha ta yi murna, ta yi dariya har ta gaji. Annabi ya ƙyale ta sai da ta cika ɗaki, ya ce yau ma a ƙara. Da aka je annabi ya wuce ta. Annabi da ya wuce ta sai wayo kalle ta, ya ce ya Aish, za ki ji daɗi ko ba za ki ji daɗi ba? Aisha ta ce manzo Allah ya taɓa ce min ya Aish, inna Jibril ya qara'u alayki tahiyya, ya qara'u alayki salam, ya ke Aish, Jibril yana gaida ke. Aisha ta ce wallahi sai na rasa wanne yafi daɗi cikin guda biyu. Aka ce ba a gane ba. Ta ce da gaisuwar Jibrilun ne ta fi daɗi ko kuma da annabi ya ce ya Aish? Ta ce wallahi sai ta mara wanne yafi daɗi a ciki. Kenan ana buƙata idan zaka zauna da mace ka yi zamantakewa da ita da kyautatawa, a samu mu'amala mai kyau tsakaninka da iyalanka. Ba wai shi kenan wai shaidan ya karanta maka wani darasi wai in ka sake mace fuska za ta rena ka ba. Kaga mai gida cikin gida zai shiga amma wai ko sallama bai yi, sai ka ce dodo. In ya zo bakin ƙofar gida sai wani gyaran murya. Kawai sai ka ji mata suna ku kauce, ga yanan ga yanan a jaye ga yanan sai ka ce wani dan bidiya wai ga yanan ga yanan. Wani ya taba zuwa gidan Sayyidina Umar ya yi sallama, daga waje sai ji Umar da mata ana ta dariya cikin nishadi haka. Ashe abin ya kular da shi, kawai sai juya ya tafi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya fito sai bai gan shi ba, sai ya hange shi, sai ya kira shi, ya ce ya za ka yi mun sallama kamin na fito ka tafi? Ya ce ya amiral mu'minin, ka ba mu kunya. Ya ce ban gane na ba ku kunya ba. Ya ce yaushe za a ce wai kana hira da mata a cikin gida kana dariya, mace kuma wace ce mace? Sai na Umar kalle shi ya ce a to kai ya kake yi? Ya ce ni in hira da mace ta ma isa? Ya ce ni billahi lazi idan zan shiga cikin gida da na yi gurnani daga ƙofar gidan, fa yaskutu kullu nadiqin wa yajlisu kullu qa'imin fala yatakallamu ahadun wa la yataharraku ahadun wa la yatarafrafu ahadun illa min ba'di khuruj. Ya ce in yi wannan gurnanin na tsaye zai nemi wuri ya zauna, mai magana ya tsit, ba mai sake motsi sai na bar gidan. Mace ta ma isa. Sai na Umar ya ce an ba mutum kwangila ya samu sakara, in ya kawo ka aiboci a biya shi. Shi yasa mata duk hawan jini yake kama su, saboda ba kwa nuna musu soyayya, ba kwa nuna musu ƙauna, ba kwa zamantakewa irin ta nishadi. Akwai wani aboki na yana burge ni, nakan yawan ba da misali da shi. Da matarsa 'ya'yansu huɗu, amma zamantakewa za ta baka sha'awa. Wata ran sai ya ce yau fira za su yi irin firar da suke yi sanda yake neman ta da aure tana budurwa in ya je gida. Sai a ce to sai a shimfiɗa tabarma a ƙofa a tsakar gida, sai a ɗan kawo kofin ruwa sai a aje, shi kuma ya ɗan sha kwalliya ya sa ya jamfa sai ya karya hularsa, sai ya zo ya zauna. Akwai ɗan su haka, sai ya ce kai shiga cikin ɗakin nan ka ce wacce ke ciki ana kiranta.
Shikenan sai yaro ya shiga ciki, ya ce wai ana kira, ta ce to. Ita kuma ta sha ado, ta kashe ɗauri, sai ta tsaya ta ɗan ɓata lokaci, ba za ta fito da wuri ba. Irin riƙe aji da 'yan mata suke dina, akwai riƙe aji, class maintenance. Sai ta ɗan ja aji tukuna, sannan ce sai ta fito, tana ɗan tafiya, tana ɗan rangwada, wai kunya take ji. Sai ta ɗan zauna, sai ta ɗan kalli gefe, ta ce ina kwana. Abin cikin nishaɗi da ban sha'awa. Amma kun mai da gidaje sai ka ce wutar jahannama. Amma rasa ina za a samu sauƙi. Mace tana yin kuskure ɗan kiris, ai ta bala'i, ai ta bala'i, saboda wani gado ne kawai bata gyara ba, ranar sai an je sama ta ɗaya an sauko. Gado da dai a ce gado na billahi lazi, ko a gyara gado nan ko ai bala'i, ba san amfani. Kuma ya manta jiya ta gyara, shekaran jiya ta gyara, kullum tana gyarawa. Yau aiki ya mata yawa, ko yaro ya tada mata da fitina tana lallashin sa, ko wani abu mai kama da haka, bata samu daman yi ba. To dan me shi kuma ba zai iya haƙuri a yau ba? Ni ke ciyar da ke, duk abin da nake a gidan nan, to billahi lazi ba wanda ya isa. Kai kuma abubuwa nawa Allah ya maka kuma ka saba dokar shi, yayi haƙuri da kai. Abin da Allah ya maka ka mata? Ba ku an samu ba. Amma ka kare dokarsa ko ba ka karya ba? Ya turo kwaran kwatsa daga sama te kwatsa kwatsa da kai? Kai dan me to ba za ka yi haƙuri da bayin Allah ba? Ku kyautata zamantakewa ku tsakaninku da iyali. Wannan yana cikin ma'asharatu habil ma'ruf. Yana daga ma'asharatu habil ma'ruf in ka ganta cikin damuwa ka lallashe ta. Akwai wanda ya ga matarsa cikin damuwa sai ya ƙara tsimewa, ko kallanta ba zai yi ba. A ba haka annabin ku yake ba. Ya annabin ku yake yi? Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin gida, sai ga Safiya tana kuka. Ya matsa kusa da kita, ya ce ya Safiya, me ya same ki kike kuka? Annabi da ya matso kusa da ita ya kama hannayenta, saboda take tsananin son annabi, kama hannunta da yayi, hawayen da ke zubowa sai hawayen ya tsaya kamar an yi ruwan sama an ɗauki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai albarka yana share mata hawaye da hannunsa mai albarka. Tace sai ta ji ina ma gobe a ƙara bata haushi ta kuka, annabi ya ƙara share mata hawaye da hannun shi. Yace me ya same ki, me ya faru? Sai ta ce masa Hafsa ce ta ce mun bintu Yahudi. Hafsa ce ta ce mun yar ba Yahudi, saboda ita ba Yahudiya ce ita Safiya. Sai annabi ya kalle ta sai ya dariya, ya ce wannan shi da abu da ya saki kuka? Ta ce eh. Ya ce ke rabu da ita, bari ki ji, ba wata mata a duniya da za ta nuna miki daraja. Kada ki manta ke babanki shine Annabi Musa, dan ke jikar Annabi Musa ce. Babbanki shine Annabi Haruna, domin ta nan wurin shine babbanki, domin yayan Annabi Musa ne. Mai gidanki shine Muhammadun Rasulullah. Yar Annabi Musa, mai baffa Annabi Haruna, mai ango Muhammadun Rasulullah, wace ɗaukaka ta saura a duniya? Ba ta san sanda ta fashe da dariya ta rungume manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ku je da.